Wataƙila wasu kwaji a labaran duniya da shimfiɗar shirin. Ƙungiyar Gamayyar Tattalin Arzikin Ƙasashen Yammacin Afirka ECOWAS ko kuma yawo ta buƙaci sojojin da suka yi juyin mulki a Nijar da su saki shugaba Mohamed Bazoum, wanda suka hamɓarar tare kuma da mayar masa da iko cikin kwanaki 5, wato cikin kwanaki 7. Ƙungiyar dai ta ayyana hakan ne a ƙarshen taro na musamman da shugabannin ƙasashen mambobinta suka yi jiya a Abuja, babban birnin Najeriya, ƙarƙashin jagorancin shugabanta kuma shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu. A sanarwar ƙarshen taron da ECOWAS ɗin ta fitar, ta bayyana wasu matakai masu tsauri da ta sanya akan shugabannin sojin bayan na tafiye-tafiye da kuma tattalin arziki, kana da ɗaukar barazanar matakin soji a kan lamarin mundin ba su janye mulkin da suke yi ba. To domin jin yadda aka wayi gari a ƙasar ta Nijar, kai tsaye muna tare da abokiyar aikin mu Tchima Illa Issoufou. Cima, barka da safiya.
Barka da safiya, Badariya.
Yawa, na ce ya batun saƙon da shugaban Chadi Muhammad Idris Deby ya kai wa sabbin mahukunta na jamhuriyar Nijar daga ECOWAS, ko akwai wani martani da suka fitar?
To, kawo yanzu dai babu wani martani wanda ita majalisa ceton ƙasar ta mayar game da wannan saƙo da aka kawo mata. Har yanzu ba su ce komi ba, illa ma dai cikin daren jiya sun hiddo wasu sanarwoyi wanda a cikin sanarwa ta farko suka kira ga ministocin ƙasai da daraktoci da su mai da kayan abubuwan da ke mallakar gwamnati da abin da ya hada da ofis da motoci, suka ce su maida su kafin 12 ranar yau. Da haka kuma sanarwa ta biyu da suka hito sun yi kira ga masu amfani da kafofin sada zumunta cewa da social media da su daina watsa labarun kamzan kuroge da kuma abubuwan da ke iya kawo tashin hankali a cikin ƙasa, inda suka ce dukkan wanda suka kama da irin wannan laifi zai fuskanci kuliya. Sai sanarwa ta uku da majalisar ta hito cikin daren da na jiya ta ce ƙasar Faransa tare da haɗin bakin wasu 'yan ƙasar suna kitsa maƙarƙashiya kan yadda za a kai hari kan fadar shugaban ƙasa, inda suka ce akwai ministan harkokin waje Hassoumi Massaoudou, makaddashin firaminista, ya sa hannu kan takardar da ya ba ƙasar Faransa izini da ta kai hari a fadar ta shugaban ƙasa. Sai kuma akwai kwamanda na rundunar Garde Nationale, Colonel Gire, wanda suka ce shi ma ya sa hannu kan takardar ba da izinin a kai hari ga ƙasar Faransa da sunan shugaban hafsan sojojin ƙasar Nijar. Sai sanarwa ta ƙarshe da suka fitar sun fitar ne kan zanga-zangar da aka yi jiya, inda suka ce wasu 'yan ƙasa sun hito sun nuna goyon baya ga majalisar cutar ta ƙasa, amma wasu daga cikinsu suka doshi ofishin jakadancin ƙasar Faransa inda suka je suka yi ta 'yan jihe-jihe. Sanarwar ta ce duk da cewa jami'an tsaro sun yi iya ƙoƙarinsu sun
Cima, saboda yanayin lokaci, shin akwai wani ƙarin bayani kan halin da shi shugaba Muhammad Bazoum yake ciki?
Eh, ƙarin bayani kan halin da shugaba Muhammad Bazoum yake ciki shine an ga hoton shi na farko tun bayan da ake garkuwa da shi a cikin fada ta shugaban ƙasa, inda ya bayyana tare da shugaban mulkin sojan Chadi, wanda aka gwado shi yana dariya, ga alamu da yana cikin ƙoshin lahiya.
To baya ga wannan kuma na san cewar an ɗan yi tarzoma kamar yadda kika faɗi, shin akwai alamun cewar wayewar garin yau, duk da dai cewa yayuwar a san halin da ake ciki, akwai wani ɗan bayani da kika ji watakil daga sassan Nijar ɗin ko akwai wani yanayi da aka wayi gari da shi?
Labarin da ke da kwai daga sassan Nijar kin dai wurare da yawa suna ɗaukar zanga-zanga, wasu su yi kan goyon bayan juyin mulkin cewa da majalisar ceto, wasu kuma suna yi kan a sako shugaba Bazoum a maida mashi mulkin shi.
To mu cima mun gode, idan akwai ƙarin bayani ma ji a shirye-shiryenmu na gaba. Abokiyar aikinmu kenan Tchima Illa Issoufou daga jamhuriyar Nijar. To Cimar dai ta tattauna da wasu daga cikin 'yan Najeriya, wato 'yan Nijar ɗin, kan matakin na ECOWAS ko kuma sai da yawo na ƙaƙabawa ƙasar wasu wato takunkumai, ga abin da kuma suka shaida mata.
Ina maraba lale da wannan mataki na ECOWAS ta ɗauka domin a shimfitar demokradiyya, a saki shugaban ƙasa Bazoum, saboda shi ne mu 'yan ƙasa muka zaɓa, ganin kuma sojoji sun koma bariki ba da Jimawa ba, saboda wannan ita ce hanya kaɗai wadda za ta ladabtar da duk wani mai yunƙurin mayar demokradiyya baya.
Mu muna cikin wa'anda suka yi tir da Allah wadai da wannan juyin mulki, kuma muka ce mai da hannun agogo baya ne a matsayinmu na masu kare haƙƙin bil'adama, amma ba mu taɓa yarda a ce a ɗauko wasu sojawan ƙetare su zo su kawo hari a ƙasar Nijar. Wannan abu idan aka yi shi, to babbar hitina ce za a tayarwa a wannan ƙasa.
Hukuncin da sai da yawo ta ɗauka kan wanga abu da ya zo ya faru, to ina so in yi amfani da waga dama su ma sojojin in jawo hankalinsu, Allah sa kakin lokacin da an ka ɗiba musu su da kansu su tattauna wa junansu, su tabbatar sun maida mulkin nan inda ya fito, saboda abu ne wanda zai sawo ma ƙasanmu matsala fiye da tunanin mutane, musamman zuwa ga talakawa.
Sai mu ce sai dawo ba ta san ma abin da take so ba, ta san abin da take yi ba. Sai da yawo sandika ce kurin ta 'yan kishin ƙasashe, idan duk yadda suke cuta ma al'umma ko aka ba su ka ba, in dai wani abu ya shahe su na abin da shahi riƙe makamin ikon su, to yanzu za su so suna hudun abubuwan. Shin wai na ita sai da yawo kin nan wai zaman to sai da yawo kin menene take kawowa na warwarar al'amuran na yau da gobe da suke cafkewa da irin talakawa da su da masu ikonsu da wannan abubuwan da suke wakana? Shin ita wasu da yawo kin wasu irin wannan abin ya wakana aka san akwai sai da yawo?
Ya kamata ƙungiyar ECOWAS da sojojin da suka yi juyin mulki su zauna su hau teburin sulhu don magance wannan matsalolin.
Ra'ayoyin wasu 'yan jamhuriyar Nijar kenan kan matakin ƙungiyar ECOWAS a kan masu juyin mulki. To har yau dai kan batun na matakin ECOWAS ɗin, Abdu Halilu ya tattauna da Farfesa Jibrin Ibrahim na cibiyar wanzar da demokuraɗiyya da ci gaba da ke Abuja.
Sun yi abin da ya kamata. Shigowa da sojoji ke yi a mulkin Afirka ta Yamma abin ya yi yawa. Ana batun ɗaya, aka je biyu, aka je uku, aka je huɗu cikin ƙasashe 15. In ba a yi hankali ba, za ka ga yawancin ƙasashen nahiyan za su koma mulkin sojoji. Domin haka dole ne a nuna ma wayannan sojojin da suka yi canja mulki a Nijar cewa ba za a yarda ba. Lokacin da suka ba su mako guda, hakan ake so, domin aka ba da lokaci da yawa za su fara ɗaukan matakai wanda zai iya ruguzar da duk shirye-shiryen da aka yi. Kuma dole ne a nuna musu cewa fa in ba su canza halinsu ba, matakan da za a ɗauka a kansu zai wahal da su kuma zai jawo matsatsi a Nijar.
Suna magana matakan a yi amfani da ƙarfi na tura soja a jamhuriyar ta Nijar.
Ya kamata a yi taka tsantsan kan tura sojoji. Yaƙi an san inda ake farawa, amma inda za ta ƙare ba wanda ya sani. Ƙasashenmu dukansu suna cikin matsalan tsaro. In aka sa sojoji cikin wannan magana, mai yiwuwa ne a daɗa ma lalata batun tsaro. Ba a Nijar ɗin kawai ba, a sauran ƙasashen Afirka ta Yamma. Ko da yake ai ba su tabbatar cewa su aika sojoji ba, sun ce suna nazari ne a kan shi.
Kamar in ma akwai magana tura sojoji, ita ECOWAS tana da sojojin da za ta turawa ne?
Stanforce na ECOWAS da ake magana shekara da shekaru har yanzu ba a kafa ba. Tunanin da suke yi watakila shine a ce kowace ƙasa ta turo nata sojojin sai a tare a je tare. Amma dai ya kamata su yi zurfin tunani.
Amma kama ana ganin irin waɗannan matakai da ECOWAS ta ɗauka ba a taɓa ɗaukar su ba, me wannan yake nihi?
Abun ya razana gwamnatocin Afirka ta Yamma da suke bin demokradiyya, lallai ya kamata a ɗauki mataki ƙwarara wanda zai canza wannan halin da ake ciki na kullum a ce an yi juyin mulki.
Sai gashi ba a samu daga cikin shugabannin ECOWAS kin ba sun ta Nijar kai sako, sai aka tura shugaban ƙasar Chad wanda tana ɗaya daga cikin ƙasashen da ba su cikin ma ƙungiyar, ana ganin kuma shi ma kamar juyin mulki ya hau. Me wannan yake nihi ga al'ummar duniya?
Da ECOWAS ɗin sun tura shugaban ƙasan Benin Patrice Talon ya je Nijar ya tattauna da sojojin. To sai suka rufe jiragen saman su airport, suka ce kada ya je. To watakila shi yasa suka Ce to in ba zai yarda da Patrice Talon ba, bari a turo mai wani daban wanda wataƙila zai yarda su tattauna tare. Ko da yake an san ba sa cikin ECOWAS, amma tun da makwabta ne, ita Chad ta taimake Niger sosai a yaƙin da take da ta'addanci. Shi sa wataƙila aka ga wannan sabawan da suka yi zai jawo karbuwa in an tura shi shugaban ƙasan Chad.
Farfesa Jibrin Ibrahim kenan na cibiyar wanzar da demokuraɗiyya da ci gaba a Abuja, Najeriya. To da haka agogo ya kawo mu ƙarfe 7 ne saura kwata a Najeriya da kuma jamhuriyar Nijar ɗin. Badriya Tijjani Kalarawi ke gabatar da shirin daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu ta intanet a bbchausa.com. To gaba a cikin shirin zamu je jihar Adamawan Najeriya, inda aka sanya dokar takaita zirga-zirga sakamakon tashin hankalin da ya barke a can.